Dibi cikin shi, in ka ji 22 93, to poporonka ne ya yi télévision, ka yi ƙoƙari ka je kafin wa'azi ya wace. Iri ne, insha Allah, hala iri ga alfaga dake, mooto fo go no kaŋ te télévision, a go ne goudron bindo ra, a numéro ga ti AV 25 81. AV 25 81. Wo-ne banda poporo go no kaŋ nga bumbo a te télévision. Donc, ni ma hangan ga ma numéro wo, ni ma ni carte guna kaŋ i na ni no. Insha Allah, numéro nga no ga ti 22 93. Boro kulu ma nga karto guna kaŋ i ga no, popora wano. Da ni di 22 93, to da popora no a te télévision, bora ma kookari ga koy popora do, a ma du ga hanse hala waazo ga te, insha Allah. Iri wane alfaga hinzanta kaŋ ga ti Sheikh Tahir Yahya, kaŋ fun Maradi, insha Allah, nga no ga kaaru sonda. Muka ce malaminmu na uku shine malaminmu Sheikh Tahir Yahya. Insha Allah, shi zai muna wa'azi, ya fito daga Maradi, yana tare da Alaramma Ismail Manu. Ismail Manu ya karanta mana, insha Allah. Shi ma yana da minti 30, insha Allah.
Da ba shi guda ma da ya yi bana.
Kwarai. Da ko ce za a yi. Allah wani babu ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
نعم.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من
كل ما سألتموه. نعم.
وإن تعدوا
نعمة الله لا تحصوها.
إن الإنسان
لظلوم كفار. Dogo ne ya zasa ɗan daga. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya Allah, kamar yadda ka haɗa fuskokinmu a wannan wuri, Markaz Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ka haɗa fuskokinmu aljanna haka. Allah ka gafarta zunubanmu dalilin wannan haɗuwa tamu. Wa'azin namu mai girma ne, domin yana da take. Taken shi ne akwai babban aiki a gabanmu. Ni babban aiki. Ƙasa ce maƙiyanka suka rusa ta kusan shekara 200, suka yi daga-daga da ita. Kai ka zo ka ce yanzu za ka gina ta. Ƙaramin aiki ne? Matsalan ma kana ginin, shi ɗan bala'in wanda ya rusa baya yana nan yana ta ƙoƙarin ya ƙara rusawa. Aikin babba ne. Darasinmu a yau, ku sani, ‘yan uwa masu albarka, wani bayani ne na wani babban mutum Bamaguje arne mai jajjayen kunnuwa ya yi. Su za mu karanto kalmomi har guda 27 a gurguje. Kar ku sare, za su shiga insha Allah cikin minti 30. Abu na farko, ku sani, ‘yan uwana masu albarka, da mu Africain, mutanen Afirka baƙaƙen fata, da mu da Larabawa, Da mun san yadda Turawan nan suka ɗauke mu, wallahi da baƙin mutum ba zai taɓa yarda ba a haɗa shi faɗa da wani baƙin mutum ɗan uwan shi. Da baƙin mutum ba zai taɓa yarda ba ya kama ma maƙiya akan wani ɗan uwan shi. Da dai mun san su yanda suka ɗauke mu. Kafin mu ci gaba, wato alhaki ne na malamai masu wa'azi waye kan musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Faqul jaa al-haqqu."
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Na'am.
إن الباطل كان زهوقا.
Wa man nasru illa.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah subhanahu ya ce gaskiya ta zo, ƙarya ta rushe, ta darkake. Ku sani babu wata nasara sai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, mun yarda babu nasara sai daga wajenka, Allah ka ba mu nasara. Ƙasashe na duniya da suka ci gaba sun ci gaba ne da abu biyu, da malamai da hukumomi, na uku da 'yan kasuwa. Kafin demokradiyya, ƙasashen Turai akwai fastoci, malaman Turawa, su suke haɗuwa da sarakan gargajiya na lokacin da burjuwa 'yan kasuwa na lokacin. Su suka fara kawo makaranta ta école a duniya. Su ne suka fara kawo sana'a ta hannu a duniya. Malamai ne suke wa'azi su waye kan mutane, su ce musu ku tashi tsaye, ku daina ragwanci, ku yi ilimi, ku yi aikin hannu, ku yi, ku yi. Kun san sallar premier da ake yi? To shekara ɗaruruwa da ake yin ta. Malamai suka ƙirƙiro ta cewa wato aikin hannu, duk shekara a sanya wata sallah wadda duk mutumin da ya kowa iya ƙera wani abu, to za a hidda kuɗi masu kabri, miliyoyi a bashi. Ta wannan ne aka ƙera keke, aka ƙera moto, aka ƙera mota, aka ƙera, aka ƙera. Suwa suka ba da wannan shawarar? Malamai ne. Idan ka sake dawowa a duniya gaba ɗaya, kenan waɗanda suka kawo ci gaba a duniya, a duniyancin ma, malamai ne da sojoji. Suwaye? Sojoji, ba 'yan demokradiyya ba. Kun gane karatun? Ƙasar France ba ta ci gaba ba ta bunƙasa sai dalilin soji, shine De Gaulle. Ƙasar Jamus ba ta samu ci gaba ba na ƙere-ƙere da ƙarfi sai dalilin soji, duk da yake arnin ya zub da jinin da ba a taɓa yi ba, Hitler, amma dai soji ne. Amerik ba ta taɓa ci gaba ba wanda ta bunƙasa sai da soji, wanda ake ma laƙabi da wane ne, abin nan Washington, George ne ko? George Washington. Ƙasar Rasha ba ta bunƙasa ba ta kai ƙarfi irin na yanzu sai dalilin soji, shine Putin. Kun gane karatun? Ita kuwa Amurka don manafuci, in ma baka taɓa yin soji ba, baka isa ba ka yi takarar shugaban ƙasa a Amurka. Kenan gaba ɗaya shugabanninsu kenan mi? Sojoji ne. Sai ka taɓa, condition ne, sai ka taɓa yin soja ma kin kai takara. Mun gane wannan karatun? Kenan yanzu a sake zo mana da maganan demokradiyya, demokradiyya rena mu wayo ne. To a gurguje, yan uwa masu albarka, wato wani bature ne, wani babban bature na Amurka ya taɓa bayyana ƙiyayya ta ga baƙaƙen fata, ya ce Afirka gaba ɗaya bola ce. Kun san bola ko? Juji, shara. Da haka shi ba zai taɓa ma zowa Afirka ba. Ya taɓa sukan Larabawa, suka irin ta ƙarshe. To shi wannan mutumin, wato shi aka ce ya yi wannan discours kin yanzu daga baya. Aka ce ka yi magana ta ƙabilanci, ka yi magana ta wato launin, wariyar launin fata ga baƙaƙe da Larabawa. Har yau suna damuwa da abin da ka gai. Sai ce kai, ba su daina ba, suna nan suna ganin na musu laifi. Eh, sai ce to su taho mu ba da raison Mu ba da hujjojinmu na rena su da aka yi, in sun isa su hita daga rena. Kun gane karatun? Wallahi da 'yan Afirka sun san yadda wannan mutane suka ɗauke mu, da ba haka ba ne, da mun haɗa kanmu, da mun taimaki kanmu, da mun so kanmu. Abin da ya ce, abin da ya sa yanzu ba zan gai suna ne ba, abin da yanda abin ya hito mana takarda ce, tana yiwa officiellement tabbas shi ya gai, tana yiwa ba shi ya gai ba. Mun gane karatun? To koma wane ne ya gai magana, a cikin wannan magana akwai darasi mai girma wanda ya kamata mu 'yan Afirka mu ɗauka. Magana shi ta farko ya ce 'yan Afirka da Larabawa wato suna cewa wai mun tauye musu haƙƙi mu Turawa, mu ba su haƙƙinsu, mu ba su ‘yancinsu. Kun gane? Sai ce to magana ta fari, su sani ba a yin arziki ga banza, ba a samun ci gaba ga banza. Ya ce su ƙasar su ta Amurka sun ci gaba ne, suka yi arziki, suka yi gratte-ciel, suka yi nukiliya, suka yi da abubuwa guda uku. Na farko ya ce sun samu ci gaba ne da yin ilimi da aiki da shi. Ya ce Afirka da Larabawa sai su ƙi yin ilimi, ko kuma in sun yi ilimin su ƙi yin aiki da shi. Abu na biyu, ya ce sun samu ci gaba ne ta hanyar wato zub da zuhansu da suka yi, guminsu, kamar ka yi aiki har ka yi zuha. Mun gane karatun? Ba ragaye ba ne su, tashi suka yi, suka yi aiki. Ya ce ‘yan Afirka da Larabawa ragaye ne. Ya ce abu na uku, ya ce kai sai da ma ‘yan ƙasarsu suka sadaukar da rayukansu, aka zub da jininsu wurin ƙoƙarin ci gaban ƙasarsu. Kenan kamar irin halin da sojojinmu suke ciki a yau, ana kashe su wajen daga, suna ba da rayukansu. Ku sani wannan ba ƙaramin abu ne. Suna yin wannan ne domin ci gaban al'ummarsu, suna wannan ne domin ci gaban ƙasarsu, kamar da shi yake gani. Ya ce abu na biyu, ya ce duk lokacin da wato baƙaƙe, a lokacin da mu muka yi wannan muka samu ci gaba, kun san me ya ce? Ya ce a lokacin da in ka kalli baƙaƙen mutane, ka kalli Larabawa, ga idonka za ka gani sun yi kama da mutane, amma gaskiya su ba mutane ba ne. Su ne? Su ba mutane ba ne a haƙiƙa. A haƙiƙa gaskiya su dabbobi ne, ba mutane ba ne. Ya ce don haka idan da baƙaƙe da Larabawa ba su yadda ba cewa su ba su kai mutane ba, ya ce ga dalilan shi. Dalili na farko, ya ce wato abin nan su baƙaƙe, tun da su ba mutane ba ne, yana musu kashedi da su da Larabawa su yi haƙuri su yi ta zama cikin abin nan bauta da mulkin mallaka, saboda su ba su kai mutane ba. In kuwa sun kai mutane, to sai sun yi aiki irin yadda su Turawa suka yi, yacin za su iya hita daga bauta da mi da mulkin mallaka. Abu na gaba, ɗan bala'in ya ce wato su baƙaƙe da Larabawa, ya ce da za in kana so ka gane su ba mutane ba ne, ya ce da za ka ɗauki makamai ka ba su, da za ka ga sun kashe kansu. In ka ba baƙaƙe makamai ka ce, "Kai, ku kashe kawunan," kana miƙa musu makamman, za su juya su kama kashin kawunan, su kama kashin kawunan. Wannan magana da ya gai ƙarya ce? A duniya yanzu waye ke kashin kanshi in banda baƙin mutum? A duniya ina ake kudeta in banda ƙasashen baƙaƙen mutane? A duniya ina ne ake ta'addanci a ba wasu mutane bindigogi su dawo ƙasarsu da ‘yan uwansu suna kashin junansu in banda baƙaƙen mutane? A duniya wato akwai ƙasa guda da ake zargin ta kashe shugaban ƙasa 23, amma mafi yawan shugabannin ƙasan nan da ta kashe bisa mulki baƙaƙe ne, ‘yan uwansu ta ba bindiga suka kashe su. To tun da sun gwada sun gani shi baƙin mutum, to wanda duk za ka ba da abin makami ka ce kashe ɗan uwanka kuma ya kashe, da gaske wannan mutumin mutum ne ko ko ya kama da dabba?
Ku gane karatun? Sai wanda ya kama da dabba kaɗai zai wannan. Abu na gaba ya ce, wato ba su da aiki. Da za ka kalli ayyukan 'yan Afirka, da za ka samu duk wani documentaire da aka yi bisan wata ƙasa ta Afirka, za ga abin da ake gwadawa kenan. 'Yan Afirka ba su da aiki sai hayaniya, bruit. Mun gane? Wato sai rigingimu na baki da hayaniya. Su maido hankalinsu su kula da abin da ke gabansu, ba shi suke yi ba. Ya ce 'yan Afirka bayan hayaniya ba su da wato wani aiki sai kiɗi da rawa, su yi kiɗe-kiɗe, su yi raye-raye. Duk ƙasar Afirka da za ka ga an gwado, za ga an gwado suna rawa, suna kiɗi, suna rawa, suna kiɗi. Kun ga wannan karatun? Ya ce ba su da aiki sai yawan aure da zinace-zinace. Ba su da aiki sai shan giya. Mu Nijar ƙasar musulmi ce. Kai raka ce 'yan Afirka ba su da aiki sai shan giya, sai mu ce ƙarya ne. To don muna ƙasar musulmi ne, wallahi akwai ƙasashen Afirka yanda ake shan giya ya fi yanda ake shan ruwa yawa. Mun je wata ƙasa, wani ɓangare, muka iske inda waɗanda ba musulmi ba, arna, sai mutum ya sai da gona ta don ya sha giya. Maraɗi mun zanna da wani bagwari, idan ya ga gidan giya ya sha giya, sai ya zubo ma ɗiya ne da mata ta cikin ɗan bido. Ya ce, "In ci alhakinsu, na sha daɗin giya, su ba su sha ba." Kamar yadda kai kake ji idan ka ci zabo gidanka ba a ci ba, kamar ka ci daɗi ba da 'ya'yanka ba. Haka arne yake gani idan ya sha giya, 'yan gida ne ba su sha ba. Kuna ji? Akwai arnan da muka zanna da shi, giya ta samai ciwon anta, amma ce ba ni iya bari sai na sha. Da haka ya ce, wato ba su da aiki a cikin igiliz, igiliz ma'ana coci-coci na Kiristoci, sai shagali da raye-raye da waƙe-waƙe. Ya ce har yanzu Afirka ana nan ana tsafe-tsafe da sihiri, ba a daina ba. Abin da ke gabansu kenan. Ya ce abin mamaki, halinsu na gaba, ba su da aiki sai hasada. Ba su da aiki sai mi? Hasada da ƙeta. Ku diba irin abin da ke faruwa. Wani zai zo ya iske wani shugaban ƙasa na wata ƙasa, ya ce, "Ka kama mu kashe wannan shugaban da 'yan ƙasa te, idan ba a kashe shi ba, arziki za su yi su kai gare ka." Wai kuma sai ya yarda. Kawai dan an ce ɗan uwa tai baƙin mutum zai yi arziki kamata, wai yana iya kamawa wurin yaƙar wannan ko kashe wannan ɗan uwan nashi. Ba zai kalla ba cewa shi wanda ke cewa ka kashe ɗan uwanka kin ya saci dukiyarku, ya zalunce ku, shi ya fi ku arziki. Kun gane karatun? Amma sai zo ce, "Dan mi ɗan uwanka zai kai gare ka, kama mu kashe shi." Baƙin mutum ya kai, ya sani idan wane ya aiki kaza, abin zai yi nasara, amma in ba shi ba, sai dai a fasa. Baƙin mutum ya kai, wato baya hasada kowa sai na shi, sai na kusa gare shi. Wato in shi zai samu ya yarda, in zai rasa sai dai kowa ya rasa, in shi zai ginawa ya yarda, in ba shi zai gina ba sai dai ta rushe. Ba wanda zai wannan sai baƙin jahili. Mun gane karatun? Kuma abin da ya gayi da gaske ne. Yake cewa, wato banda hasada, wato baƙin mutum ya kai ya ƙulla yaƙi a yi shekaru domin 'yan tseren kanshi shi kaɗai. Kawai don manufa sai ba manufar al'umma ba, ba manufar ƙasa ba, kawai don wata gurin shi ya sa a yi yaƙi a kashe miliyoyin mutane. Ya ce sai baƙaƙe da Larabawa duk duniyar da su kaɗai ke yi. Abu na gaba ya ce kuma, wato abin nan, ya ce baƙaƙe da Larabawa ba sa ƙoƙari wurin sauya shugabanci daga mugun shugaba zuwa shugaba na ƙwarai. Ba su damu da wannan ba. Me suke damuwa da shi? Wani shugaba ne zai zo su ƙaru ɗan tseren kansu na kansu. Ba ruwansu da wani shugaba zai shugabanci al'umma gaba ɗaya ƙasa ta abin da ta samu alkhairi. A kowa alkhairin kanshi kaɗai yake. Wato yake cewa da haka, wato kuma abu na bakwai, ya ce mu za mu samu, wato abin nan, ba za su kore miyagun shugabanni ba, su kawo shugabanni na ƙwarai. Ya ce wai duka duniya sun yarda cewa baƙin mutum, mutum ne wato wanda yake wato ke alama ta talauci.
Wai symbole ne shi baƙin mutum da ka gane shi, wani drapeau ne mai nuna talauci. Duk duniya ta yarda, duk duniya gaba ɗaya da an kalli baƙin mutum, to da shi baƙin mutumin da kanshi drapeau ne na mi da ke nuna talauci. Kuna ga wannan magana? Ya ce haka nan kuma wato abin nan symbole ne na nuna rashin hankali, wai da an ga baƙaƙe an ga marasa hankali. Wato drapeau ne da ka ga baƙaƙe wai ka ga jahilai. To abin da muke yi wanda suke sanya mu muna yi, sai mahaukaci kaɗai ke yi, sai jahili kaɗai ke yi, suna da gaskiya. Ya ce kuma wato abin nan, suka ce sai wato alama ce ta ragwanci, wai da ka ga baƙaƙe ka ga ragwaye zalla. Da ka ga baƙaƙen mutane ko Larabawa, ka ga alamun kasassu, waɗanda su sun yarda su ba su iya komi, su an tsere musu, su na baya ga dangi ne, ba abin da suke iya, su da kansu sun zaɓi ne, sun zaɓi wulakanci. Dan uwa masu albarka, ba wani ya zarge ka ba, ya ɓata ma suna ko ya rena ka, ba shi ya hi muni ba, kamar kai da kanka ka yarda kai lalatacce ne, ya hi muni. Kun gane karatun? Lokacin wani shugaba da aka yi na Nijar na farko, yana da wani mawaƙi mai mashi waƙa, President Diori. To kun san ai shi ya karɓi mulki daga Turawa ko? Mawaƙin sai yana cewa, "Baƙin mutum bai kai ga nasara ba." Yanzu me yake ni? Shi da kai ne ya yarda baƙin mutum bai yi ba, bai kai ga nasara ba. Sai ya tuna kai, ya shi ma shugaba Diori baƙin mutum ne. Sai ce, "Sai da na aisa ya sa hannu ciki." Ku gane karatun? Da haka nan, wato babban bala'i ne kai da kanka ka yarda kai lalatacce ne, kai bawa ne. To yaushe za ka tashi ka gyara, tun da kai ka yarda kai jahili ne, ɓatacce ne? Abu na wato tara, suka ce da wato da za ka ba baƙaƙen mutane kuɗi, ka ce, "Ya ku shugabannin baƙaƙe, ku zo ga miliyoyi za ni baku, ku tai ku gina ƙasarku, ku kawo development, ku gina arziki, ƙasarku ta hita daga talauci." Da ka miƙa musu kuɗin, ya ce wai za su dambace, su kashi kawunansu, su yi rigima wurin wasoson kuɗin, kowa shi sata, ba magana gina ƙasa ba ne. Ya ce za su iya kowane irin nau'i na cin amana, za su iya rusa kowace ƙauna da soyayya da mutunci dalilin wannan kuɗin da ka ba su domin su gina ƙasa, amma sun yi wasoso. Kun gane wannan karatun? Magana ta 10, ya ce kuma da za ka gina musu riyoji, ko ka tono musu uranium, ko ka ɗebo ko hiddo musu duk wani irin arziki da mai ya ba da kwatance, har ma sunan ƙasashe ya kama, ba lokacin kama su ba ne yanzu. Sai ya ce za ka ga sun je sun huda bututun, sun hasa ni bututu. Ba abin da ya faru ba kenan Nijar yanzu? Waɗanda suka fasa butocin mu Turawa ne, ba baƙaƙe ba ne ‘yan uwanmu? Amma da butoci suka zo suna fasawa. Ya ce za su kama yaƙi suna kashe kawunansu dalilin mai da ka tono musu har shekara 20, suna cin junansu. Duka ba su amfana ba da arzikin da ka tono musu, kama tono musu ya zama bala'i. Ya ce wanda ke yin wannan mutum ne ko dabba ne? Abu na 11, ya ce ba su taɓa sanin zaman lahiya ba, mu Afirka ba taɓa sanin zaman lahiya ba. Da haka ya ce, da haka ba ruwansu, za su iya yaƙi shekara da shekaru, ana ba su makamai suna kashin kansu, wato suna kasa wa kansu tawaye, suna cin junansu da juna, su ba su san daɗin ma zaman lahiya ba. Abu na gaba, ya ce da za ka ba su, ya ce da za ka ba su, wato abin nan ne ya, wai da baƙaƙe, wai ba mu da lissafi sama da na shekara guda. Duk baƙin mutum bai da program fiye da shekara ɗaya. Ya ce ‘yan Afirka ba su da tsari, ba su da lissafi na shekara 10, bale shekara 50. Ba su ganin komi sai abin da ke gabansu. Ba su ganin consequence da biyo baya in aka aikata kaza. Ba su ganin asarar da za a yi in aka yi abu kaza. Aikin da abin da sai shekara 10 za a cimma nasara, wai sai baƙin mutum ya ce cikin shekara guda za a cimma nasara.
Wani abu sai shekara 50 za a cimma nasara, sai baƙin mutum ya program ɗin shi shekara guda. Wai shi baƙin mutum ba ya tsinkayen komi sai abin shekara guda ɗaya. Baƙin mutum wai ba ya lissahin abin da ya wuce baya. Baƙin mutum ba ya lissahin abin da ake ciki yanzu. Baƙin mutum ba ya lissahin abin da zai zo gaba. ‘Yan uwa masu albarka, irin abin da ya faru na waɗannan arna, kashinmu da suka yi da satar da suka yi mana, ya kamata a ce muna lissafin abin da aka yi baya. Ko kuwa siyasar duniya da inda ake yanzu, ya kamata a ce mun san abin da ake ciki yanzu. Ya kamata a ce kuma muna da lissafi da tsari da haɗin kai da buri da muke so mu cimma gaba. Da haka ya ce abu na gaba, ya ce wai ba mu da program. Ya ce ba su da program. Wato za ka ga ya ce wata ƙasa mai miliyoyin mutane, amma ba su da program na ci gaban ƙasa. Wai shugabannin ƙasa suna mulkin shugabannin miliyoyi, har wasu ƙasashe kama sunansu. Ya ce amma shugabannin su da kansu ba ma su da program a rubuce ga takarda na yaya za a yi ƙasar tasu ta shiga ta ci gaba. Kai ɗan bala'in kuma sun me ya ce? Wai hatta rayuwar mu ma da muke rayuwa, wai shi baƙi ba ruwa ne da ya shekaru da yawa ya rayu. Wai ɗan baƙi ba ruwa ne ko ya shekara 10 ko ya shekara 50 ko ya mutu yanzu, duk oho. Ya ce wannan ma yasa baƙaƙe ba su tsoron sida. Ku gane bala'in? Wai shi samu baƙaƙe ba ma mu tsoron mi? Sida. Abu na gaba, ya ce har yanzu, wato abin nan, za ka ga ƙasa mai dukiya mai yawa, mai arziki mai yawa ƙasashen Afirka, amma ba su iya cin moriyar arzikin, ba su iya amfana da arzikin. Da haka suna nan suna faɗa da junansu. Za ka iya kafa tawaye cikin ƙasa mai yawa, sai ta kashin junansu, sai ta kashin junansu, ba wanda ya ci arzikin. Ya ce don haka ya ku Turawa, ina kira gare ku, ku taho Afirka, ku ɗibi abin da kuke so, ku bar abin da ba kwa so. Tunda 'yan Afirka suna da arziki, wato saboda rashin hankali ba su iya cin arzikin, sai dai su kashe kawunansu. Ku gano wannan karatun? Ɗan bala'in ya ce, wato ƙasashen Turawa da ƙasar China, su a wurinsu satar dukiyar ƙasa da cin hanci babban laifi ne. Ƙaton laifi ne a same ka ka saci dukiyar ƙasa ko ka yi cin hanci. Sai ce amma Afirka abin murna ne da ƙoƙari, wanda ya babbar sata babban mai ƙoƙari ne. Ya ce kuma daidai ne Afirka ka yi sata ko ka yi cin hanci. Ka sa abin mamaki, da za ka ɗauki misalin Nijar, idan aka yi nomin wani mutum minister, makwabta da abokai za su suna ma 'yan gidansu mai félicitation, ashe wani ya zama minister, da ku kun haye, kun ji ko? Kun yi arziki, ɗan gidanku ya zama mai minister. Kun san ko mene suke cewa? A lisanin hal, barkanku, tunda ɗan gidanku ya zama babban ɓarawo. Kun gane ko? Zai zo, kun san dai ba saboda zai ɗauki salaire ba ne ake masa wannan. Yau ta kai kamar ƙasashenmu, idan minister ya zanna minister shekara 2 ko shekara 4, sai ya sauka daga minister, bai gina wasu gidaje ba, bai tanadi wata dukiya ba, me ake cewa? Wani sakare ne, wai haye minister ya sauko, bai gina gidaje, to da salaire zai gina gidaje? Suna nufin mi? Bai yo sata ba, wani sakare ne, ya je inda ake sata, bai sato ba. Abin da ya faɗi gaskiya ne? Ya ce, kenan mu nan gare mu sata da cin hanci. Bari in baku misali. Wani polis aka kai shi Maraɗi, sai ya ce shi sai ya maganin cin hanci. Sai ya hana duk polisan Maraɗi an san mi kuɗi, in ya kama ka bisa moto, to babu wa mai cin hanci, dole ka zo da takardu. In ya kama ka da mota, ni kai na nan mai wa'azi, assurance kin mota ta ta ƙare shi kwana 3, ya jefa mini polis ya ce a kai shi commissariat. Duk titin da aka ba ga polis ga cikin mota ta, sai a ce an kamo Malam Ɗahir Yahaya. Kafin mu je commissariat, commissariat ta cika da mutane. Amma kun san mu Maraɗi sunan me muka samai? Saboda baya son, yana ƙoƙarin karantar da mutane a daina karɓar cin hanci. Fir'auna.
Da wannan mutum ba da imani sai ce Fir'auna kenan. Har yau da ta ana ce mai mi? Fir'auna. Yanzu wannan ƙoƙarin da ya yi, amma ya samu sunan Fir'auna. Yanzu wani gobe ya gwada. Ka ga yadda wani ya wurin ƙoƙarin yaƙi da cin hanci aka yi zama Fir'auna. Kai ka yarda ka zo? Dan wa wani abu na gaba ya ce kuma ƙasashe, wato abin nan, ya ce talakawa na Afirka za su yi ta rawa da kiɗi da waƙa gaban shugabannin da suka sace musu kuɗi, suna yabonsu. Za su yi ta rawa da kiɗi da waƙa gaban shugabannin da suka talautar da su. Za su yi ta rawa da yabo gaban shugabannin da sun san dalilin su ne babu magani, babu, babu, babu. Kun gane karatun? Amma za suna wana ba sai kaza kaza, ana ta yabo ne, ana rawa gaban shi. Babu magani likita, babu ilimi ingantacce, sun talautar da ku. Ya ce shugabannin Afirka ta kai su sace kuɗin ƙasa kuma su ta yi bara waje. Haka ne kuma haka ba ne? In mun isa mu gyara, ya ce. Abu na gaba, na 18, ya ce babu, wato wai abin taƙaice, ya ce babu wani imbecile a duniya, babu wani mi, babu ma wani ɗan iska a duniya da bai yarda ba cewa su baƙaƙen mutane, kuna ganiya? Wai su baƙaƙen mutane har yanzu babu wani imbecile da bai yarda ba su baƙaƙen mutane har yanzu su ne mabarata. Ya ce wai ɗan Afirka an haife shi mabaraci, ya girma mabaraci. Ka gane, da ka gane shi yana karantar da kai alamar bara. Ganin ɗan Afirka kenan kaɗai alama ce ta shi ne mabaraci ne. Zai faɗi da rashin lafiya yana mabaraci, zai mutu yana mabaraci, mabarata za su ɗauko shi zure su rihe shi yana mabaraci. In mun isa kenan mu daina mi, mu daina bara. Ya ce abu na gaba, ya ce har yanzu ‘yan Afirka akwai waɗanda ba ka kai ɗiyansu école sai da ƙarfi, ba su sa ɗiyansu ilimi sai da ƙarfin tsiya a kai ɗiyansu école. Ya ce in ma suka je école kin ba su san ma me ya kawo su ba. Wai duk ‘yan lakwal masu karatun lakwal ƙasashen Afirka suna lakwal ɗin su da kansu ba su san me suka zo yi ba. Ka san me ya ce? Ya ce abin mamaki, karatun ba su san ma me ya kawo su ba, ba su san wani ilimi ne ke da amfani ba. Za ka gani yanzu, misali 'yan Nijar, mutum yana takama da shi ya iya parler français, ya yi mi prononciation français ƙwarai, shi gwani ne shi wurin iya Faransanci, abin da yake takama ya koyo kenan. Ka lura a Nijar ta kai, wato kaga ana biyan mutum da tsada saboda yana kafirta ɗiyan musulmi. Yanzu misali wanda yake koyar da philosophe, matière kin nan ta existence, yana koya ma ɗiyan musulmi babu Allah, kuma duk wata ana ba shi miliyan 1, ko ya mutu ma za a ci gaba da ba da ɗiya na miye aikin miye yi kafirta ɗiyan musulmi. A yau ta kai, wato ‘yan Nijar, masu ilimin Nijar, ba damuwarsu ba ilimin da zai gina ƙasa, ba damuwarsu ba ilimin da zai kawo ci gaba. Wallahi, menuisier ya hi ka inda ilimin ka bai kawo mana ci gaba. Mai faci ga moto ya faci moto in ya vision ya hi ka inda ilimin ka baya kawo mana ci gaba. Yanzu ilimin philo wani amfani yake kawo na gina ƙasa? Bai da amfani. Amma za a iya ba ko wato doktor mai koyar da philo miliyoyi, har da mai koyar da gatana. Abin da ke karantarwa la gourde qui parle. Ko? La gourde qui mi? Qui parle. Kai wanda ya ce maka gyandama tana magana, ai ka san gatana ce ko? Amma ga malaman da suka harrace Alkur'ani ba su da salaire. Amma mai la gourde qui parle yana da salaire. Masu karantar da kafirci suna da gidaje masu kyau, suna da hawan motoci masu kyau. Alarammomi suna hawan babur mai hayaki, ba su da salaire. Haka ne ko? Muna fata Allah sa nan gaba a kai ga manuwa gane ilimi mai amfani, ilimi na banza na harshen Faransanci babu amfani. Ya ku matasa, a tashi ɓangaren technology, ɓangaren commerce, ɓangaren science, ɓangaren duk wani ilimi, a samu engineer masu kulawa da ɓangaren tono zinare, engineer masu kula da ɓangaren abin nan essence, ɓangaren masu kulawa da uranium kin, kowane fanni. A tashi tsaye, wancan ilimi na banza sai mun sake. Shi sa nace akwai aiki. Sai an sake, sai an sake.
Ko yanzu ka ga wani mai takama da shi gwani ne wurin Faransanci, akwai matsala. An wuce wannan wurin. Gwani wajen kawo mana ci gaba shine ake nema. Kun gane karatun? Da haka nan yanzu misali, ilimi mai amfani, yanzu irin abin nan da ya faru, sabida Allah, irin wa'azin da su Malam Mukhtar Zandar suka yi, ya yi amfani ga ƙasar nan ko bai yi ba? Amma Malam Mukhtar Zandar yana da salaire? Kuna ganin wannan karatun nashi bai hidda kutar da dama amfani ba? Kuna ganin Malam Mukhtar, yanzu misali kamar ƙungiyoyin nan, ba ma son kyauta, a ɗauko dukiyar ƙasa a ba mu kyauta, ba ma so. Amma ba mu kayan aiki daidai ne, ko ba daidai ba ne? A ce ga motoci, ƙungiyoyi masu karantar da addini da waye addini, ga motoci domin wannan aikin, ya yi daidai ko bai daidai ba? Amma akwai ONG masu sabin motoci ko babu? Akwai projet masu sabin motoci ko babu? 'Yan kokowa na hawan sabon motoci ko ba su hawa? 'Yan festival ana kashe miliyoyi gare su ko ba a kashewa? Sun kai amfani waɗannan ƙungiyoyin? To da haka duka wannan abubuwa ne da za a sake. Abu na gaba ya ce wai abin nan, suna ta kira su baƙaƙe da Larabawa, suna ta kira a ba mu incinmu, indépendance, a ba mu incinmu, suna ta kururuwa. Ya ce amma banza ne, da za ka ba su ‘yancin, su za su dawowa su sake yaƙar ‘yancin. Ya ce cikin baƙaƙe da Larabawa, da za a samu waɗanda za su ce suna so a sake hali, jama'a mu zo mu taru mu sake wannan abin da muke yi da baya da kyau, mu yi kishin ƙasanmu, mu kula da al'ummanmu, mu kula da kaza kaza. Ya ce su ‘yan uwan nashi, su za su nemi su kashe shi, ko kuma su rufe baki ne da tsiya, ko kuma su gallaza mai, har sai ya regresse daga baya da na sani, inda bai sani ba, inda ya sani da bai ce a gyara ba, a sake ɗabi'u. Kun gano karatun? Ya ce ‘yan majalisa na Afirka ta kai su yi zanne su tsara dokoki saboda ‘yan kansu, su ɗaukan ma kansu miliyoyi, amma za su rusa dokokin da zai gina ƙasarsu ya gina al'ummarsu. Idan suka yi wannan dokar, ‘yan teren gare su kaɗai zai koma, amma kuma zai zama dalilin ‘yan ƙasa gaba ɗaya su shiga cikin talauci. Ya ce, da haka nan wato duk wanda bai yarda ba da waɗannan abubuwa da ya gani, ya ce, kahin ka ga laihina, ka ce ko ina da abin nan ne bambancin launin fata. Ku yi gaugawa 'yan Afirka da Larabawa, ku kawo sauyi ga abubuwa guda bakwai in kun isa. Abu na farko ya ce, wato ku yi gaugawa ku hana ta'addanci, ku daina ta'addanci ku ke yin shi, kuma ku hana ta'addanci da baƙaƙe 'yan uwanku ke yi. Kar ku yi ta'addanci, ku hana mi ta'addanci in kun isa. Abu na biyu ya ce kuma ku daina satar dukiyoyi, kuna hana ƙasar ku ginuwa, sannan ku daina cin hanci in kun isa. Abu na gaba ya ce kuma wato ku hana abin nan ne ya, ku magance talauci a ƙasashen ku in kun isa. Akwai arziki ƙasashen ku da kuna iya magance talauci, amma kuke bari ana talauci a ƙasashen ku. Ku magance jahilci, ku magance bambancin ƙabila, ku magance rashin yin shari'a ta gaskiya a justice in kun isa. Shin ya takule mu ko bai takule mu ba? Amma 80% na abin da ya gani duka gaskiya ne. Wato in mun isa mu sauya, tsakaninku da Allah, waɗanda wannan kallon suke mana, inda mun sani za su zo su haɗa mu mu kashe kanmu, mu ci gaba da kashe kanmu, za mu yarda su ci gaba da sata dukiyoyinmu? Kun gane wannan karatun? To haka taƙaice ba na son tsawwala ga an yi mana tsaye. A wani makaranta daidai Allah ba mu ladan, kuskure kuma Allah kankare mana zunubi. Allah ka ƙara mana haɗin kai da ƙaunar juna. Tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu haɗa kanmu. Matuƙar muka rarrabu babu nasara. In muka yi ƙabilanci babu nasara. Idan wato ba mu haɗa kai ba, mun samu shugabanni na ƙwarai muka taimake su, babu nasara. Zancin da ya ce, idan muka samu shugabanni na ƙwarai, mu da kanmu za mu dawo mu kore su ko mu kashe su ko mu sa su da na sani. Kusan dernière chance ce ga Nijar. Waɗannan shugabannin, Tanja ya gwada ko bai gwada ba? Da 'yan Nijar muka ga haɗa kai muka kore shi ko ba mu haɗa kai da su ba? Turawa ne suka zo suka kore ko 'yan Nijar ne? Su shugaba Tchiani yanzu da Allah ya kawo mana su, suna so mu samu 'yanci, suka ba da rayukansu. Tsakaninku da Allah, idan muka ci amanarsu, muka watse, muka ƙi goyon bayansu, Har kafirai maƙiyanmu suka yi nasara a kansu. Gobe akwai wanda zai gwada? Za ku ce Tanja ya yi, 'yan Nijar suka ci amana ta yi. Su wane, su wane, su ma sun yi, aka ci amanarsu. Da haka ko na taho ni ma cin amana ta za a yi. Da haka insha Allah daga yanzu ta ƙare. Waɗannan shugabanni za mu yi ɗa'a gare su, za mu bi su har sai mun cimma nasara. Allah ka ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun ji nasiha daga bakin Malam Ashek Tahir Yahya daga Maradi. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da kiyayewa dangane da abin da malaman suka karanta.
Ganin cewa wuri ne wanda mun saba wa'azi, wuri ne wanda kuma ya ƙunshi manyan malamai, kuma ganin yanayin da muke ciki a yanzu na al'umma ta musulmi gabaki ɗaya da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya, nake so in yi ɗan wani bayani akan abin da ya shafi ƙabilanci da jihanci da dukkan abin da yake alaƙa da wannan bambanci. Don saboda mu sani cewa al'umma, Turawa da kuma waɗanda suka mana mulkin mallaka da kuma duk waɗanda suke maƙiyan addini ne, daga hanyoyin da suka bi na su sa rauni a cikin al'ummar musulmi, su sa rauni a cikin ƙasashen musulmi, musamman ƙasashe na Afirka, shine su zamanto sun rarraba, su mance da ‘yan uwantaka wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora su, ya halicce su a kan shi. Wannan suka fara aiki da duk abin da zai raunana musulmi. Wannan shine sanya rarrabuwa da ƙabilanci da jihanci da bambanci a cikin al'umma, wanda kuma dukkan al'ummar da zai zamanto a cikinta akwai wannan cuta ta ƙabilanci, to wallahi al'umma ce wadda ba ta ci gaba, al'umma ce wadda za ta yi rauni, wadda hal abada za ta zamanto a ƙalƙashin kafiri. Matuƙar ba su tuno ba, suka gano da wuri, suka zo a kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kiransu a ciki, kuma a kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su a kan shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wa'tasimu bihablillahi."
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Kuma ta farkon halittarmu, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
A taƙaicen uwa, ganin ƙarancin lokaci, aya wannan ta biyu tana nuna mana asalin halittarmu ma da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu, ya halicce mu ɗaya ne, babu bambanci a tsakaninmu. Allah ya ce, ya ku mutane, mun halicce ku ta hanyar namiji Annabi Adam da hanyar mace ita ce Hawwa matar shi. Kuma bayan nan sai Allah ya sanya mu shu'uban wa qaba'il. In an ce sha'ab, shu'ub, Kenan wanda a ƙarƙashin shi ne akwai ƙabilu daban-daban. Kamar sai mu ce yanzu sha'abikin Afirka ko sha'abikin Niger. To a ƙarƙashin sha'abikin Niger kuma akwai ƙaba'il, akwai ƙabilu daban-daban, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Arawa, akwai Adarawa, akwai Zabarma, akwai Gurmance, akwai Laraba, akwai Bugaje, ƙabilu daban-daban, akwai Fulani. To wannan su ne ƙaba'il. Ba don komi ba, ba don in ce wannan nawa ne, wancan naka ne, ban na so sai nawa, ban na haɗuwa sai da nawa, ban na kamawa sai nawa, ni nawa na sani ban san na wancan ba, ba don wannan ba Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu. Sai Allah ya gaya mana me yasa aka yi haka, sai ce lita'arafu, dan kawai ku san junanku. In kaga wannan ka iya bambanta shi, ka ce wane na wuri kaza ne. Dan in kaga wane ka ce wannan kabila kaza ne, wannan yare kaza ne. Wannan ka ɗauki darasu, ka san Allah subhanahu wata'ala mai girma ne, ka san hikimar Allah da ni'imar Allah da matsayin Allah subhanahu wata'ala da hikimar shi ta halitta ku daban-daban. In kaga farar fata kuma zaka ga baƙar fata, kaga kuma wanda yake tsaka-tsakiya. Wannan duk dan ka bambanta, ka san wannan wane ne, wannan wane ne. Amma sai Allah ya ce a ƙarshe dai ku sani, ba wannan ne ba, ba fari ne ba, ba baki ne ba, ba yare ne ba yake bambanta ku, ba jiha ce ba take bambanta ku. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda suka yi daraja a wajen Allah, duk in kana neman daraja, in ta huce daraja Allah, duk wata daraja ta banza ce. To sai ce atqakum, wanda suka yi ku tsoron Allah kawai, ba wanda yare ba, ba wannan ba, ba wannan kabila ba, mai daraja a wajen Allah shine mai tsoron Allah. Don wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina al'umma. Farkon gina al'umma da manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ƴan uwantaka. Wannan ya zo daga Makka, wannan ya tardo wani a Madina. A cikin Madina akwai mutanen kabila kaza, akwai wani banu wane ne, akwai banu, hadda akwai Yahudawa a ciki, kabilu iri-iri. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya gina su a kan shi, bayan ya gina masallaci, al'umma ta zamanto guda, ƴan uwa ne, dukkan su ɗaya ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar su ba, yana bibiyan wannan. Hatta lokacin da ya ji wani lokaci an tada jijiya, ana so a tada fitina, shedan ya zo ya shiga tsakanin mutane. Manzo sallallahu alaihi wasallam, afa bi da'awal jahiliya, yaya ne kuna ina tare da ku, kuna musulmi, dukan ku za ku riƙa kira irin na jahiliya? Yace da'uha fa innaha muntina, ku bar wayannan kiraye kiraye, ni na gari kaza ne, ni na kabila kaza ne, ni na wuri kaza ne, ni kala ta kaza. Yace fa innaha muntina, abu ne wanda yake muntin, mai sa wari. Ma'anar shi abu ne wanda yadda kake kyama abu mai wari, kenan abu ne na kyama. Kuma yanda wari, duk in kaji an ce wannan abun wari ne, abinda ba a buƙatar shi, abinda an yi banza da shi, abinda bai da amfani. Kuma duk in kaji an ce abu wari ne, yana iya sa cuta, yana iya sa bala'i da hallakarwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gina sahabban shi akan wannan. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam hallo yake cewa dukkan wanda ya kira zuwa a yi ƙabilanci, wanda ko a rubutu ya rubuta, ko a wa'azi, ko a magana, ko a ina ne za ka yi rubutu, ko ka yi magana a kan cewa kai ɗan wuri kaza ne, ɗan wuri kaza kake goyon baya, ko kai ɗan jiha kaza ne, ko kai ɗan yare kaza ne, ko kai ɗan launi kaza ne, to manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bayya cikinmu, laisa minna, bayya cikinmu. Kuma duk wanda ya yi yaƙi, ya yi jihadi, ma inda ma jihadi ne, ko da da suna wanda kai jihadi, jihadi wajibi ne ko, to duk inda shi kai da wannan sunan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba kai. Kuma wanda ya mutu akan wannan, hallo ba shi ba manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan uwa musulmi mu sani, Turawa da suka san wannan abubuwan, daga ciki akwai rubuce-rubuce da suka yi, kamar daga cikin misali akwai wani wanda ake ce musu mustashriq orientalist, waɗanda suke maganganu da rubuce-rubuce a kan yaƙan musulunci. Wani ana ce mishi Lawrence Brown. Daga cikin rubutun da ya yi a cikin wani littafin shi wanda ake al-Islam wal Isra'iliyat wal Risalat, da aka tarjama shi a harshen Larabci, yake cewa abubuwan duk inda al'umman Larabawa, yana nihin musulmi, ya ce in dai suka haɗa kai wuri guda, to ya zamanto bala'i ne da la'ana akan duniya. Kuma matuƙar za a bar su a cikin haka, to za su tabbata a cikin ƙarfinsu. Kuma hanya guda ce A rarraba su, a rarraba su, don su zamanto kullum a tsaye cikin rauninsu. Don wannan tun da daula Usmaniya a shekarar 1924 da ta faɗi, kafurai suke bin proje-proje iri-iri na rarraba al'umma. Har aka zo a yanzu aka raba ƙasar Sudan biyu, aka raba, aka fatattaka ƙasar Iraq, aka rarraba al'ummomi wanda kowa ya sani, gashi ƙasashen musulmi daban-daban wanda an ciccira su, an rarraba su. Aka zo ƙasashenmu na Afirka, aka zo aka ciccira mu, aka rarraba mu, kamar da yadda kowa ya sani. To wannan abu ne kuma wanda ba zai gushe ba, suna nan a kan shi, don wannan makami ne a wajensu na raunana al'ummarmu. To wallahi saboda haka, in dai wallahi a zuciyarka, kai a zuciyarka akwai cewa ni in ba nawa ƙabila ba, ba ni goyon baya, ba ni so, ba zan haɗu ba in ba da wanda irin ƙabila na ba, ko amine ne ma ba zan taru ba sai inda mutane na suke, 'yan garinmu, 'yan ƙabilanmu, 'yan yaranmu, 'yan launinmu. To wallahi imaninka da saura, babu imani a zuciyarka. Kuma komin abin da kake tunƙaho da shi na cewa kai imani gare kai musulmi ne, to inda kwai kana jin a zuciyarka ƙyamau wata ƙabila don saboda ba irin ƙabila ka bace, to da babu imani a zuciyarka. Ko ba ni na faɗi ba, Allah subhanahu wataala ya ce innamal mu'minuna
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah subhanahu wataala sai ya taƙaita ma ya ce innama. In kana son ka ga su wane ne mumunai, sai aka taƙaita kamar su kaɗai ne mumunai. Innamal mu'minuna sai su ikhwatun, ‘yan uwa ne su mumunai. In kana so ka san labarin su wane ne mumunai, su wane ne, to ‘yan uwa ne ga baki ɗaya, suna son junansu. Kenan matukan mutum babu wannan a zuciyar shi, ɗan uwana sai wanda nawa, to da saura, bai cikin innamal mu'minuna ikhwatun. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, Turawa suna nan bayanmu. Muna son ci gaban ƙasarmu, muna son ci gaban al'ummar musulmi, muna son al'ummar musulmi ta zama ɗaya. Wallahi sai mun hudda ƙabilanci a cikin zuciyarmu. Kuma ba ta yadda za a yi mu ci gaba a ƙasarmu da ƙabilanci, ba yadda za a yi, sai mun yaƙi wannan ƙabilanci ta kowane hanya. ‘Yan uwa musulmi, in muka duba kullum tarihi yana zamanto mana darasi, wanda tun lokacin da na ce wannan daular ta faɗi ta Usmaniya, kaga aka zo ana nuna ma mumunai musulmi, ana kwaɗaitar da su, Turawa na Ingila da na istimar. Kaga aka zo sarki, lokacin sarki na wani ana ce mishi Sharifu Makka, suka ce mishi ka zo za mu baka ƙasar Larabawa duka ƙarƙashinka ta zama mulkinka, abinda muke so da kai ka kama mana mu watsa daula ta Usmaniya, saboda su ba Larabawa ne ba. Ta wannan haka hanya aka fito musu, ku Larabawa ne, mu maida ku, mu baka mulki na Larabawa duka ga baki da wa'incan na daular Usmaniya Turkawa ne, ba Larabawa ne ba, ka kama mana mu fatattaka su. Aka samu wanda zai musu aiki. Kullum Turawa za su nemi wane ne zai musu aiki a ƙasar nan da suke, kuma ɗan ƙasar ne za a nema. Aka samu Kamal Ataturk ya zo ya watsa daular Usmaniya, ya maido ilmaniya a cikin ƙasa ta daula ta musulmi wadda take ita ce ta ƙarshe. Saboda mi? Saboda ƙabilanci. Kuma suka ci amana shi, ba su ba shi ba abinda suka nema ya nema ɗin da ya kama musu, sai suka ci amana shi, kamar yadda kullum haka Turawa suke cin amana. Za su nemi ɗan ƙasarku, shi zai muku, shi zai yaƙe ku, shi zai fatattaka ku, ya talautar da ku, ya raunana ku, kuma hallo za a ci amana shi, shi kanshi wanda ya wani aikin an yi, an tsotse, an yada. Haka ake tafiya, ake tafiya, tarihi daban-daban. Kuma abinda zai nuna mana matuƙar ba mu zama guda, ba mu da ƙarfi, lokacin da Mongol, Magol, Tatar suka ɗauko yaƙi tun daga Iraq, suke yaƙar ƙasar musulmi, kafirai Salahuddin al-Ayyubi bai gaba mahuta wanda za a yaƙi waɗannan kafiran sai in an haɗa kai musulmi duka gabaki ɗaya. Ya ga wannan ita ce kaɗai mahuta, to ya yi ƙoƙari ya bi wannan hanyar wadda a ƙarshe wannan kaɗai ya hudda shi ya tsaye da wannan bala'i na mutanen Tatar a ƙasar musulmi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi bayya da imani wanda zai riƙa zama da ƙabilanci a cikin zuciyar shi. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, yanzu idan muka dubi al'umma mutanen Nijar ma kaɗai, lokacin da kun ga lokacin da aka yi kudeta, menene Macron ya ce? Kowa ya ji. Macron caye da sunan ƙabilanci aka zabke shugaban ƙasa. Sai ya ce, ai kowa ya ji, ya ce pour des causes ethnocentristes ko ethnic. Kenan menene wannan magana? Yana so ne ya sanya ma waɗannan tsirarrun kaɗan daga cikin al'umma su tada hankali. Shi kenan a shiga yaƙe-yaƙe, al'umma ta tarwatse, kamar yadda suke yi a ko'ina. Yanzu dai kuna ganin irin abubuwan da aka yi a Mali, ake neman a hargitsa Fulani, ko aka hargitsa Fulani a nuna musu su kaɗan ne, a ba su, a ba wata ƙabila ya ɗauki ‘yan kaɗan, a ba su makamai, a ce ku an tsane ku. Kawai wannan hanyoyi ne na Turawa wanda ba yau ba suke yi a sanya yaƙi tsakankanin. To kan mu yarda al'umma, mu duka al'umma guda ne, kowane ne, kowane irin yare ne, kowane ne mutum, duka namu ne, duka al'umma muna matsayin guda. ‘Yan uwa musulmi, yanzu aka tambaye mu, wanne abu ne aka saba Allah da shi da farko? Kaga wani ya ce a saban Allah na farko da ɗan adam yayi, sai ce lokacin da ya kashe ɗan uwan shi, cikin ɗiyan adam ɗaya ya kashe ɗaya, hasada ko? To hallo farkon saba ma Allah, in muka duba hallo muka gani, kahin a sabko duniya, shedan ne ya fara yin shi. Amma in muka bibiyi Qur'ani, zan mu ga lalle ta zaka a shedan ya saba ma Allah da aka ce yayi sujada ya kiya. Ayoyi da yawa a cikin Qur'ani ko inda aka ce yayi sujada ya kiya. To amma in muka bibiya wannan saban Allah da shedani yayi, tushen shi kabilanci ne, bambanci ne. Lokacin da Allah ya umarce shi ya sujada, ai Allah ta yi ma mana'aka an tasjuda.
قال ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين.
Wannan shine suratul Araf ko? Qad sad ko. To kuma akwai irin sha suratul ma mana'aka an tasjuda iz amartuka.
قال ما منعك أن تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Jazakallahu khairan. Allah subhanahu wataala da ya umurci Iblis ya ma annabi Adam sujada, ya kiya. A nan Qur'ani ma ya ce fa asa, ya saba ma Ubangiji shi. Da aka tambaye shi ma mana'aka, me ya hana ka? A waccan surai aka ce ma mana'aka iz an tasjuda iz amartuka. Wannan kuma ya ce ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Allah subhanahu wataala ya ce ya kai Iblis, me ya hana ka ka yi sujada ga wanda na halicce shi da hannayena? Kaga a nan sai mu ce a cikin babul asma'i was sifat mun yi imani Allah yana da hannaye, amma ba irin namu ba, kuma ba san ba wani iri ne ba, amma mun yi imani Allah yana da hannaye saboda shi ya siffanta kanshi da yana da hannayen. Mun yi imani da haka nan, amma ba irin namu ne ba, ko mu san ba wasu iri ne ba. Kuma in wannan ko sauya wannan ko sauya mishi ma'ana hallo ɓata ne. Kaga a nan sai danganta Halitta da hannun shi Allah ya ce abin da na halitta da hannuna, me yasa baka mishi ba sujada? Menene hujjar da shaidan ya ba da? An mishi tambaya, menene hujjarka da baka yi sujada ba da abin da Allah ya ce ni na halitta da hannuna, in ji Allah subhanahu wataala. Kenan an nuna daraja abin saboda Allah ya halicce shi ba da kaɗai ba, kun fayakun, da hannun shi, sai da ya sa hannun shi ya sujada. Abu ne mai daraja. Shaidan me ya ce amsa shi? Cewa ya ana khairun minhu. Daga nan farkon kan ya ci gaba ya ce ana khairun minhu, ni na hishi alkhairi. Eh, wannan hujja ce. Alkhairiyya, hiyayya ta alkhairi, wata irin hiyayya. Eh, lalle duk wanda hika alkhairi, imma ya hika imani ne, ya hika taqwa, ya hika ibada, ya hika tsoron Allah, ya hika zama salihi. Eh, wannan ya hika alkhairi. Kuma duk wanda ya hika wannan ya hika a wajen Allah, tunda Allah ma ya ce inna akramakum indallahi atqakum, ya hika. To amma shaidan a gaban me ya ce kuma? Menene hujjar da ka hishi alkhairi? Kace ka hishi alkhairi, to me hujjar hiyayya alkhairi? To ga inda shaidan ya faɗi, ga inda bai da hujja. Sai ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hujjata da na hishi alkhairiyya ana hiyayya, ni da wuta aka halice ni, shi kuma da laka aka halice shi. Menene hujja ta wuta ta hi laka? Babu. Akwai dalilin da zai nuna wuta ta hi laka daraja? Kuma kai shaidan, Allah bai ce bai halice ka da hannun shi, shi kuma wani da hannun shi. Bambancin ƙasa da wuta ba sai mun tsaya ba mu yi bayani akan shi, ilmanci abubuwa da yawa ya nuna bambancin su. Kuma a ayar ta biyu sai Allah ya ce mi ya hana ka ka yi sujada lokacin da na umarce ka? Kenan a nan menene hana ka yi sujada bayan ni na umarce ka, in ji Allah, ni ne ko mahalicinka kai kin? Shi ma wanda na ce kai halitta, ka yi ma sujada, ni na halicce shi. To me yasa lokacin da na baka umarni ka ƙi mishi sujada? A nan ma hujja kawai da ya ba da. Na hishi alkhairi saboda kai ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da ƙasa, kuma wuta a wajen shaidan ta hi ƙasa. Wannan kaga hujja ce rusassa. To a nan ƴan uwa, in muka tambaye kanmu, da ya ƙi mai sujada, shin wata adawa ce tsakankaninsu? Shin bayya son shi ne? Shin sun gama wani abu ko sun gama mata? Ko shi shaidan yana son Hawwa'u ne? Dalilin wannan ne? Ko kuma akwai wani mallaka da Adam ya mallaka, shi ma shaidan Iblis ya ce shi ma tashi ce? Menene ya sanya ya ƙi mishi wannan? Kaga in ka bibi magana da yake khalaqtani min tin, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, wannan kabilanci ne, bambanci ne ya nuna. Wannan farkon abin da aka saba ma Allah da shi kenan, za mu iya cewa kabilanci ne, bambanci ne, saboda ya nuna bambanci tsakankanin ruwa, wuta da laka. Bambanci kenan tsakankanin Adam da shi. Wannan kuma sai janyo mishi azaba wadda ba a taɓa ma kowa ba. Ya janyo mishi alƙawari na azaba wanda ba a taɓa ma ba kowa. Aka daga ciki akwai na ce fazhab fa innaka rajim, ko kuma a cikin wani aya aka ce wa anna alayka la'anati ila yawmiddin. Wannan abun babu wani makhluqin da aka mishi wannan alƙawari na azaba, babu, sai shaidan. Me ya shayo mishi? Kabilanci ya shayo mishi. Allah ya ce ka tahi, an kore ka, fa innaka rajim, kai korarre ne daga rahama Allah, ba ka samun jinkan Allah subhanahu wataala har abada. Kuma wa anna alayka la'anati, Allah ya ce kuma la'anata, tsinuwata, na kore ka daga rahamata, tana biyenka, bibiyanka, bibiyanka har zuwa ranar kiyama. Kuma ka je ka tarda Ubangiji kuma ya sanya ka cikin wuta wadda za ka dawwama a ciki, ba za ka fito ba. Me ya kawo ma shaidan wannan kabilanci? Saboda haka Wallahi inda kwai wannan abin a zuciyarka, wallahi ƙoƙari ka hudda. Kakka ce ba zan ba ba wannan aure don saboda ba kabila ta ce ba, ni ba kowa aure sai kabila ta, ba zan je in haɗu ba in yi ko da aikin Allah ne, ka ce sai wanda nake yaren shi ko 'yan ƙabilan ko 'yan garinmu. Wallahi wannan da saura, imaninka da saura, ko hal abada ba za mu ci gaba ba a Nijar matukan muna da wannan. Kuma duk lokacin da za mu haɗe kai mu zama 'yan uwa guda, to wallahi za mu ci nasara a wuri daban a ko'ina, kuma za ta zama to ƙasa ce, ƙasa ce wadda ta ci gaba a cikin kowane ɓangare. Amma in ba haka nan ba, yanda aka ma al'ummomi kuma yanda ake mana a yanzu zai ci gaba. Kadiba kaga dan saboda shedanci ne, kabilanci. Daga cikin manya-manyan iblisai cikin mutane akwai Fir'aun. Fir'auna ma in ka duba kaga kabilanci ya nuna. Ai Allah subhanahu wataala na cewa cikin Qur'ani, inna fir'auna ko ala fil ardi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah subhanahu wataala ya faɗi shi ma wani wanda Allah ya yi alƙawalin sai ya durmiyar da shi a cikin wuta, ya dawwama a cikin wuta, daga cikin manya-manyan kafirai da duniya ta sani, Fir'aun. Shi ma akan shi Allah ce inna fir'auna ala fil ardi. Fir'auna ya yi ɗagawa, ya nuna isa, ya nuna shi ya fi kowa, ya yi girman kai a cikin ƙasa. Wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya mutanen duniya shi'an, gungu-gungu, jama'a daban-daban, ya bambanta, ya rarraba tsakankanin Banu Isra'il kuma da sauran ƙibtawa, mutanen da yake shugabanta, mutanen Misra. Sai yake rauna, ya maida wasu bayi, ya maida Banu Isra'ila bayi, kuma ya maida waɗanda suke ba Banu Isra'ila ba su ne manya, su ne sarakai. Kenan a nan Fir'auna, babban kafircin daga Fir'auna, banda da ya ce shine wa ana rabbukal a'la, banda wannan kuma yayi babban kafirci wanda shine kabilanci. Dan wannan Fir'aunin da yake biyo mishi hallo a cikin zamanin wannan, bayan zamanin Fir'auna an yi Hitler, ko kowa yana jin Hitler. Hitler ma daga cikin abubuwan da yayi na jarima, na bala'i a cikin duniya an sani. Ya ce babu wani yare, babu wata huska, babu wani kabila wadda ta kai race Aryan. Ya ga in ba kai, in ba ɗan Alman ne ba, to kai ba kowa ne ba. Yahudawa su ma suka zo suka yi haka nan ko? Suka ce babu wani, su ɗiyan Allah ne, kuma babu wani, duk in ba kai ba Bayahude ne ba, to kai ba kowa ne ba. Kuma har a yanzu aƙida shi haka ne. Shi ma Hitler ya zo ya samu Yahuda ya fatattaka su saboda ba ƙabilarsu ba ne. Amma mu yau mutum inda ma ya kare su ma gaba ɗaya da mun huta wannan, da mun ma kare su duka. Wannan ya mu aiki. Ka gani haka fir'aunoni iri-iri, iblisai iblisai suke yawa a cikin duniya, ire-irensu tun daga Iblis, waɗanda suke ɗora al'umma kuma suke saba ma Allah a kan ƙabilanci, suka cicira al'umma. Aka zo har yanzu ya zamani irin na yanzu wanda ake kira zuwa ga ƙabilanci. Ai kowa yana tune lokacin da Seyni Kountché ya rasu. Ai Turawa ƙasashen Faranshi, abubuwa daga cikin maganganun da suke waɗi, sun so su hargitsa su gama tsakankanin Zabarmawa da Hausawa bayan mutuwar Seyni Kountché. Allah ya kiyaye mu, ƙasanmu ba a ɗauki ba wannan da komi ba, amma daga cikin irin maganganun da suka riƙa yi, suka riƙa tada ma Hausawa hankali. To kuma shi ne a yanzu shi ma Macron shi ma ya waɗi, Kuma da duk irin abubuwan da yake faruwa duk a ƙarƙashin ƙabilanci ne ake ginawa, har a kai a ba waɗanda a ce ku aka tsana, ku ne ba kowa ba, ku ne masu arziki, ku ɗauki makamai, ku yaƙi, ku kakkashe su, ku kakkashe su, ku kakkashe wa'incan masu yawa. Sai a manta, a hudda mu daga cikin addininmu, a hudda mu daga cikin aƙidanmu. Kenan mu tsaya cikin wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun ji nasiha daga bakin ɗan uwan Sani Abdulmajid daga Zinder. Allah ya saka mishi da Allah ya ba mu ikon aiki da abin da
Dakata, maida za ka yi. To bari. Yau maida.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
ما شاء الله. بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, al'ummar wannan gari na Yamai, kuma a wannan farfajiya ta babban markazi na Ahlus Sunna wal Jama'a, muna yin ku gaisuwa ta addinin musulunci ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna ranar Alhamis, 2 ga watan Rajab ko? Shekara ta 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 na shekara 2025 miladiya. To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ce mu tunatar, mu faɗakar, wai ba dan mun fi kowa ba ne ba. A'a, ita tunatarwa wani abu ne da umarni ne daga mahalicci. Ɗan adam mutum ne mai saurin mantuwa, amma da an tunatar da shi, an zaburar da shi, sai ga kuma ya ƙara fawa. Ba wani sabon abu ba ne ba, abin da muke sani ne, amma kullum mu kasance muna cikin tsofuwa, ma'ana kullum muna kusa da Ubangiji, domin rayuwar nan ba ta da tabbas. Labari iri-iri, ku yi hira da mutum, ka ce, "To, mu kwana lafiya, mu kwana lafiya," da safe sai ka ji an ce maka wani babu. Ku yi sallah asuba da mutum, amma ba za ku yi azahar da shi ba. Duka waɗannan abubuwa suna faruwa. Saboda haka tunatarwa ne za mu yi wa juna, ba wani sabon abu za mu faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito daga gida ya zo majalisinsa. Sahabbai suka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda mai abu rubutu ya rubuta, inda mai riƙewa ya riƙe. Ya ce, kun gan mu nan duka? Ya ce, nan da bayan shekara 100 duk babu. Bayan shekara na 100, ya ce duk babu. Shin yanzu mu nan da taron gaba ki ɗaya, akwai wanda zai iya daga hannu ya ce nan da shekara 100 akwai shi? Tabbas mun ba da kai ko? Da wuya ko wanda ɗan yaron ya ce akwai shi. Amma dai ni tunatarwa ce, wa'azi ne. Saboda haka akwai malaman ulumul Qur'ani, akwai wani littafi Manahil al-Manahil, wanda ba Allah da ya bincike har iya ƙoƙari da suka bi, sai da suka bibi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ba ɗaya har na ƙarshen rasuwa, yadda suka kamo shi aka ɗiwa ne guri kaza da sauransu. Babu su. To haka mu ma wata rana ina kun ga duk taron nan sai an nemi da ɗaya da ɗaya babu. Mun koma ga mahalicci. To ɗan uwa, ‘yar uwata, me sanya wannan duniya za ta sa muna yaudarar kawuna, muna saɓawa Allah, ni abin da baya so? Kai kuke akan duniyar nan, kai ko sai ka same ta. In ka same ta kuma baka da tabbas in ka ci ta. In ka same ta ma kuma yadda ka san wane ya tattara ya tafi ya bari, haka kai ma kuma za a tattara ka kai ka. Yadda ka san an ga wane ya gada, yadda ka gada kai ma haka za a gade ka. Wa iyazu billah, idan baka yi abin kirki ba, kawai sai ya zama giwa ta faɗi a sha nama. To shi ya sanya Allah subhanahu wata'ala sai yake kira mu alqur'ani, ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqqun.
يا الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allahu akbar. Arama Allah saka da alheri. Araman nan sai dai tuna mana babban araman, Allah shi kansa, Allah gafarta masa, wanda kowa ya san shi, arama Gumza Buhawa. Ku diba mahaddacin alkur'ani, makaho kuma mai kwarin harda, ina yake? Saboda haka ɗan uwa, Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Idan an ce annas, maza da mata. Inna wa'adallahi haqqun. Wallahi inna da malaman lugha suna cewa inna wa anna litawkid, suna ƙarfafa magana, ba maganar wasa bace ba. Inna wa'adallahi haqqun, wallahi alƙawalin Allah gaskiya ne. Wallahi alƙawalin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Wallahi kadda rayuwar nan ta ruɗe ku. Wannan rayuwar duniya, iskar duniyar nan, kadda ta sa kawai ka saki jiki ka aikata abin da ka ga dama. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da ya ga dama, to wallahi zai haɗa abin da bai so. Zai yi nadama a lokacin da nadamar ba ta da amfani. Saboda haka fala ta gurrannakum hayatud dunya. Kada rayuwar duniya na ta ruɗe ka. Ana cewa siwa ne, ka ce a tatam gidan wa sai mu nu zon nu kai kadai kawai. Amma da Allah subhanahu wataala zai dora maka zazzaɓi karanta da gire kawai, sai ka ji kana makarara kamar dan tsako, kana wallahi ku lallaɓa ni. Duk wannan barazana ta ka ta kare. Kana rashin kunya a banza. An kamo wani ɗan ƙwaya, 'yan sanda sun kamo shi, aka sashi sel, sai ke talluka musu ashar, kaza kaza kaza. Babban sai ce wawaye, aka ce wani ɗan iska ne na shi nan, sai ku hudo shi. Da aka hudo shi damar da sabon nan ne cikin sanyi, aka ɗauko ruwan sanyi da aka fara mutu, wayo ana mutu. Da kayan kuma aka jika shi, aka ce ku meda shi, shi ke nan shi. Amma an kace mutum yana kuma baki kamar kacin zai wani. To saboda haka rayuwar duniyar nan da an ɗora ka a makarafa shi ke nan, kaji ana hailala ake ja la ilaha illallah, an gama da kai. Wallahi sai abin da ka aikata. Fala ta gurannakum alhayatud dunya. Kadda wannan rayuwar ta ruɗe ku. Wala ya gurannakum billahi garur. Kadda mai rudi shedan ya ce kamar ka kuna a garin nan a ce aiwa heku. Wallahi banza ne. Wallahi zaka faɗi ba totuwa. Ka bi abin da Allah yake so ka huta ba. Wallahi ka huta wa Allah ka huta. Ba rayuwa in kana so ka ji daɗi baka da kogi, wallahi bauta wa Allah, ka bi abin da Allah yake so dare da rana. Wallahi ci san alais zaka ki ka shakwat, baka da shi amma baka da damuwa. Wala yaghurrannakum billahi garur. Kadda mai rudi shedan ya rude ku. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Allah ce shedan maki ne a gare ku, to kuma ku riƙe shi maki. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sayyid.
Kullum wannan kira da yake nuna maka ku nemo ‘yancin mata, ‘yancin kaza ne, ai mu sai mu da mu za a yi kaza, ai kaza a tattau, ka bar addinin Allah, wallahi ɗan uwa zaka tafi a banza, ka zo a banza zaka tafi a banza, zo kare gona. Kuma a je a tura maka ƙasa a sa itatuwa nauyi ya danne ka a banza. Duniyar baka more mata ba, kuma lahira baka same ta ba. Wallahi mu tsaya mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rayuwar duniya, ɗan uwa, abin da ya same mu na ƙasar mu cike ciki, ku kun san ba ƙarfin wani ba ne ba dabarar wani ba, yi ne min Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ko Allah ya taimake mu sanadiyar komawa a gare shi, sanadiyar tsayuwa ga Allah. Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan kaza ya faru mu koma mu alƙunutu faɗawa Allah subhanahu wataala. To mu koma mu gyara. Har yanzu Ubangiji yana buƙatar mu tsara tsayawa ga Ubangiji. Har yanzu Ubangiji yana buƙatar mu godiya a kansa. Domin Allah subhanahu wataala ce la in shakartum
وقال لئن شكرتم وقال ربكم ادعوني وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah subhanahu wata'ala ya yi muku izini, ya yi umarni. In har Allah ya maka ni'ima, ya mana ni'ima, idan muka gode masa to Allah zai ƙara mana wannan ni'ima. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, mazanmu da mata, Allah ya mana ni'ima ko bai mana ba? Ya yi mana ko bai mana ba? Mu yi godiya? To mu ƙara godiya a gare shi. Me godiyar Allah subhanahu wata'ala? Mu ce Allah mun gode? Eh? A aiki. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya hane mu, mu hannu. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya umurce mu, mu aikata. Mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu tarbiyyantar da ‘ya'yanmu su tashi da ruhi na musulunci. Kada mun roƙi Allah ya kawo mana canji, ya kawo mana sabon arziki, to amma duk mun bar ‘ya'yanmu a haukace, mun bar ‘ya'yanmu sun zama ‘yan ƙwaya, mun bar ‘ya'yanmu sun zama fasikai, mun zama bar ‘ya'yanmu sun zama ‘yan damfara, ‘yan fashi da makami. Don Allah za mu yi alfahari da waɗannan yaran nan gaba? Idan arzikin ya fito, yaran da ya kamata a ce sun zamna suna karatu, waɗancan an fuskantar da su za su zama injiniyar na ɓangaren kaza, waɗannan an fuskantar da su za su zama likitoci ɓangaren kaza, wannan an fuskantar da su za su zama malaman makarantu ɓangaren kaza. To amma yanzu mun bari ƙwaya ta haukatar mana da 'ya'yan gabaki ɗaya. Arzikin ya fito, amma babu wanda suka iya jeran arzikin ko su fito arzikin, duk ɗan ƙwaya ne. Za mu yi alfahari da waɗannan yara? Arzikin zai amfane mu? To ya kamata mu ma kanmu darasin tanusu. Babu babbar cutarwa ɗan uwa musulmai, wallahi irin taɓarɓarewa tarbiyyar yara da kuma wannan shaye-shaye shine Ummul habais. Diba kai hankali, don Allah yaro matashi in bai sha abin sha ba hankalinsa ras, ya ɗauki wuƙa ko makami ya farka ɗan uwansa ko ya yanka ɗan uwansa, ka iya sai hankali ya gushe. Mutum ya yanka ma'aikinsa, mutum ya yanka ma'aikiyarsa, mutum ya kashe ɗan uwanshi, a cikin hankali ana iya yi sai an sha ƙara. Ko waɗannan ‘yan terrorist da ake turowa ba banza ba ne ba, an ba su kwaye da tafi ƙarfinsu ne. Zaka ji mutum ana kashewa yana gaba, in ba mahaukaci ba yau ana kashe kuma kai kana gaba ana kashe, kuna zubewa. Kun ga asan aikin ƙwaya ne, aikin ƙwaya ne.
To saboda haka wajibi ne, ba wani ne zai taimaka mana ba, mu ne za mu taimaka ma kanmu da kanmu. In har muna da kishin ƙasa ko kana da kishin ƙasa, wallahi ba za ka yi dakon ƙwaya ka kawo ƙasar ka ba, ‘'ya'yanka ƙannanka su haukace, kai ne sun ya baka ba naka ‘'ya'yan ba. Duk zaman da muke yi da al'umma, idan ya kasance wannan mun san dillalin ƙwaya ne, mu ƙyale shi, wallahi mun cutar da kawunan. Jami'an tsaro, hukuma, su ma mutane ne garinmu, sai mun sanar, mun fallasa, mun faɗa, tukun za su gano. Amma mun ƙyale, kai ka sani wancan shi yake kawowa, kuma duk a unguwar ga kanan yara, ka ga mutum saurayi wanda ya kamata a ce yanzu ya yi wanka kwakas, amma a cikin bola yana shaye-shaye ko yana fi sabilillah, kuma ɗan ƙasar ku ne. Da irin waɗannan taron gayyar za mu kai, mun kai gayya. Saboda haka ‘yan uwa, mu faɗa maka mu gaskiya, wallahi wajibi ne a gare mu mu yi ƙoƙarin gyara tarbiyyar ‘ya'yanmu. Wajibi ne a gare mu mu yi ƙoƙarin mu taimaka ma hukuma, domin mu ne idansu. Kai ɗanka zaka so ɗan da ya kamata a ce yanzu yana laƙwal, yana kaza, ya yi kaza, amma ya haukace, bai amfani kansa ba, bai amfani uwarsa ba, bai amfani uwarsa, bai amfani al'umma ba, kai shi ya lalace, ba don kwai ba, don ƙwayar da ka kawo. Yanzu wannan shine musulunci. Kuma gobe kiyama me zaka faɗa wa Allah subhanahu wataala? Saboda haka ya kamata al'umma mu faɗaka, akwai babban aiki a gabanmu, shine godiyar Allah, shine mu gyara halayyar ‘ya'yanmu mata. Mun bar su karazibai, fasikanci, lalaci, zinace-zinace, zina ta koma kamar halal. Da haka muke so Allah ya kara mana ni'imar. Saɓon Allah ta ko'ina. Ya kamata wannan faɗakarwa ce mu gyara al'umma. La'in shakartum la'azidannakum. Allah subhanahu wata'ala sai yake faɗa mana a Alƙur'ani, bayan Allah subhanahu wata'ala ce alƙawalin Allah gaskiya ne, inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi ghurur. Alƙawalin Allah gaskiya ne. Wani alƙawali ne? Allah ya ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Arama Allah saka da alheri. Arama ku diba ɗan uwa waɗannan ayoyin Alƙur'ani, alƙawari ne Allah, kullu man alaiha fan. Allah ce duk wanda ya hau samanta to kuma sai ya shiga ƙasarta. Kullu man alaiha, duk wanda yake samanta to fan zai kare kuma ya shiga ƙasarta. A sami shi itatuwa abin nan. Kana samanta to zan koma ƙasarta. Kuma Allah ya sake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai mai lumfasawa to sai ta ɗanɗana mutuwa. Kana da rai to zaka ɗanɗana mutuwa. Alƙawalan suna da yawa. Alƙawali na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana bayan an mutu, to hukuma ba wai an mutu kawai shikenan an je an binne an ƙare ba. Na ai inda an mutu an ƙare, da Allah subhanahu wataala bai zai babu labari ba wanda kafirai suke tana kunna turaban.
وزعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبئن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Can suratul Nabai.
وقالوا أإذا كنا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Barakallahu fika, Allah saka da alheri. Allah ce lokacin da ɗan adam zai ɗiba ya gama sifu, ya ce ya laita ni kuntu turaba. Allah imana da kame da na ƙasa ce ai na yanzu ne ko aka so mu wasan rayuwar barzakh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mata rayuwar kabari gaskiya ne, akwai tambayar kabari. Manzon Allah ya ce kabari in ma ya zame ma mutum raudatun min riyadil janna ko kuma ya zama min kufratun min kufratina, ya zama wabgegen rami daga cikin ramukan wutar jahannama. Idan mutum ya yi abin kware da an sa shi a kabari, to kabarin za a yalwata masa shi, a buɗa masa, a cika mishi da kore, ma'ana ni'ima. A nuna masa gidansa na wuta, a ce ka gada masaukinka, amma yanzu Allah ya canza masa, sai a nuna mishi gidan aljanna. Allah ka samu na ciki. Matsiyaci lalatacce wanda ya biye rayuwar duniya, ya ɓata rayuwar shi a banza, bai bauta wa Allah subhanahu wata'ala ba, ya ƙare a shaye-shaye, bai tsaya ya amfani kansa ba, ya amfani iyayensa, ya alfami al'ummarsa ba. Da wanda shi kuma ya biye duniya ko ta biye duniya, shi kuma za a sa kabari ya matse shi, haƙarƙarin damar ya fito da na hagu, ga masifar azaba. Sa'annan kuma a nuna masa gidan aljanna da ni'ima da komi, a ce da nan Allah ya maka tanadi, amma saboda ka zama matsiyaci ko kin zama matsiyata, saboda haka Allah ya canza ya mai da maka gidan wuta, wuta subhanahu. To sai Allah yake faɗakar da mu a cikin Alkur'ani, ya ce abubuwa guda shiddan nan sai mun kiyaye su. Idan ba mu kiyaye waɗannan abubuwa, su ne suke hallakar da ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ce zuyina linnas.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل والأنعام والحرث والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن مآب.
Musawwama. To. Allah subhanahu wataala yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawat. Allah ce an ƙawata wa mutane san sha'awace sha'awace, san ƙawa ta duniya, san kililitika, san kyale-kyale, san alfahari, san kaza, san kaza, sha'awace sha'awace nawa minan nisa'i, farko mata. Hallakar farko ta ɗan adam, musamman maza, ɓangaren mata.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Arama ya sake bido mana ita. Ma'ana da yawa mutane mazaje suna hallaka ta ɓangaren matansu, ɓangaren jarabar soyayya da mutum yake wa matarsa.
Sai gagara yin addinin Allah, ya gagara kyautata wa iyayensa, ya gagara kyautata wa danginsa. Mace kawai ta sa ke abin da take so, ta yi shiga irin wanda bai dace ba, yana kallo, shi yana ɗauka wannan shi ne wayewa, wannan shi ne ci gaba. Da yawa wasu daga cikin iyalansu, iyaye matan sun raba su da danginsu, sun raba su da iyayensu, saboda jarabar samanci. Ma'ana zuciya ta tsinki ta namiji, ya zama solo biyu, baya iya ɗora doka, baya iya hana, ya zama shimgan shabara. Da yawa mazaje kawai ga su sun zama bayan mata, sai abin da mutan ta ci. Allah ya mushi wadata, Allah subhanahu wataala ya yi umarni da kan zumunci, amma babu zancen zumunci a gare shi. Dangin shi ba za su iya zuwa gare shi ba, saboda ni madan sai ta yarda, ba ta yarda ba, ba ta ba da fuska. Ya zama shi ne macen, ita kuma ta zama ita ce namiji. Wa amma duka wannan wai da sunan soyayya kamna ne, amma ka taƙi haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina haƙƙin iyayenka, ina haƙƙin zumunci na ‘'yan uwanka, ƙannanka, yayinka, dangin babanka, dangin ma'aikiyarka da sauransu. Amma kai kana ga kai wai wawaye ne, ci gaba ne, rayuwa ce. Kun ga da yawa san mata yana hallaka su. Wani ko ba ɓangaren macen ba, a'a, matayen banza mata shi ya zama yadda ka san bunsu ta ko'ina. To wannan fa ba ƙarama hallaka ba cikin Ubangiji. Hubu shahawati minan nisa wal banin. Na biyu, ƴaƴa. Ƴaƴa yau da yawa saboda san ƴaƴa mutum ya hallakar da ƴaƴan shi. Da yawa yau mun fi damuwa da ƙawar ado na jikin ƴaƴanmu da gangar jikinmu. A kaɗanmu ya fito kukul, a kaɗanmu ya fito da tufafi, ya a cika ɗan gidan wani ne. Mun fi damuwa da gangar jikin 'ya'yanmu da suturarsu, amma ba mu damu da gyara zukatan 'ya'yanmu ba. Alhali sai ka gama gyara jikin da kayan da tufafi, ƙarshe kuma mutuwa za ta so ta ɗauke wannan gangan jikin mai siɓilɓil ɗin nan, mai kyan, mai kaza, mai kaza. Ƙarshe kai da kanka za ka je ka sa a cikin rami ka binne. Bayan kwana uku tsutsa ta shiga ta yi dagan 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 daga wannan gangar shi, kace-kace da mekon da komi duk ƙasa ta cinye. Ka gina banza, ƙasa ta cinye. Amma da gangan jikinsa ka gyara, da zuciyarki ka gyara, ma'ana ka ɗora shi akan tauhidi, bautar Allah kaɗai ta Allah, a sai ka ɗora shi akan rayuwar duniya, ci gaban duniya, ai ku ne 'yan zamani, 'yan fafa da rai. Kana ga gata ka masa, da an je an binne shi kenan an kare. Ba mu damu da mu gyara zukatan ƴaƴanmu, tarbiyyantar da ƴaƴanmu. Yanzu kuma ƙarshe wannan yaron da ya taso ana non papa, non brima papa, kai to papa taro no. Saboda ka nuna mushi wayewa. Ƙarshe kai kai asara, shi yayi asara. Alhali ko inda ka tarbiyyantar da shi, ka ɗora shi akan tafarki da yanzu da yawa ƴaƴansu da mata su suke sha musu tension. Yanzu da yawa mazaje ka same su, za ka same su da tension, a mata ne da yaya. Ka tara musu jira ma suke Allah Allah ma ka tafi a shashagali. Ita a lokacin ma za ta sake buɗe sabon rayuwa, tana lissafin bari ita ma yanzu ta samu ɗan saurayi ɗan tantare ta ci kai kama kai ka sani jan Allah ta kanka. Ya kamata ɗan uwa duniyar nan mu mata lissafi. Ya kamata mu gyara, wallahi gyara tarbiyyar ƴaƴanmu, mu ɗora su akan tafarkin Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Mu tarbiyyantar da su, mu nuna musu abin da musulunci ya hana, wallahi za su tashi da riba biyu.
Ga karatun addini, ga karatun Alƙur'ani, ga karatun kuma na duniyar na boko, sa'annan kuma rayuwa ta kyau. Duk ƙoƙarin da muke biya ma 'ya'yanmu, sai ka biya ma ɗanka lakwal ta jika 100, 200, 500. Ya je ya gama, ya yi brevet écrit, bac écrit, wane an je university, an fito, an zama doctor, an kama aiki, an samu dukiyar, sai ni sai mutuwa. Wannan diploma za a tafi da ita kabari. Akwai wanda ya taɓa zuwa da diploma yasa sai dai a kafe ta a bango, a ce Allah shi kan baba, engineer ne, doctor ne. Amma kun san diploma da ake zuwa da ita lahira? Ita ce Alƙur'ani. Annabi sallallahu Alƙur'ani idan ka karanta da ɗanka, Alƙur'ani zai yi da shi har lahira a aljanna. Manzon Allah ya karanta ya ce idan mutum ya je aljanna, aljanna daraja ce maɗaukakiya ce, matsayin mutum matsayin Alƙur'ani. Sai a ce ikra wartaki waratti, karanta ka samu ɗaukaka, kana karantawa fa inna manzilika ayatan akhir ayatu tuqra, inda akhir aya, ma'ana matsayinka a ƙarshen ayar da zaka karanta. Ashe kun ga diploma da ba a bari a duniya shine Alƙur'ani, da shi zaka hau aljanna, da shi zaka ƙara matsayi. Amma baka iya ba da jika 500 a karanta da ɗanka Qur'ani. Kuma wani amfani na Alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya rasu, an rufe masa dukkan fayil ɗinsa na alheri da na sharri, amma a ranar lahira zai tashi zai gansa da wasu lada tuntuni guda. Ya ce ai rabbi, ai na li haza, ci ya Ubangiji, ta ina na samu wannan lada? Sai aka ce babi barkaci du'a waladika, albarka ɗaya da ka bari, ɗanka da ka bari, ka tarbiyyantar da shi, ka karanta da shi Alƙur'ani, dan nan addu'a shi ta take zuwa. To dan Allah muƙaddara kana da aya 40, ba irin waɗannan matsiyata suka ce mu rage aya ba. Ashe ka ga da Allah da mai ɗa ɗaya mahaddacin Alƙur'ani da mai aya 20 ko mai aya 40, yaya riba su take? To an hana ka kai aya, amma kai ƴaƴan da zaka tarbiyyantar. To wannan ya maka aje hafizai guda 10 suna maka addu'a, yaya bayan an rufe bayan sharri, yanzu alheri yake zo maka. Ba mai wannan alhurma mai darajar nan sai Alƙur'ani. Ɗan uwa, mu koma ga Alƙur'ani, mu koma ga karatun Alƙur'ani. Allah ya saka da alheri. Tun da azumi gabatarwa na tsaye, abinda makaranta Allah ba mu lada, kuskure da muka yi Allah ya fi mana, bukatocin na alheri Allah biya mana su. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya, ka kare mu daga dukkan wasu sharri makiya gabaki da ta ko ina na Allah ka kare mu. Allah ka ɗaukaka Nijar, Allah ka kare mana sojojinmu, Allah ka kare mana jami'an hukumarmu, Allah ka kare mana ƙasar mu ta ko ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun ji nasiha da bakin malam Sheikh Muhammad Nazir Bala daga Zandar. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam karanta da mu. Da insha Allah akwai wata mota da ta yi kurze tana nan tsakanin jibiran daidai nan. Insha Allah mai ita yi ƙoƙari ya je, limaranta ita ce.